أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Farko suna na Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda za mu yi sabon shirin wanda muka saba yi mai suna Baƙonmu na Mako, tare da mataimakin sakataren masarautar Zazzau. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Sunana Alhaji Umar Shehu Idris, kuma ni ne mataimakin sakatare na majalisar masarautar Zazzau.
Ranka ya daɗe, a ina kake aiki?
Yanzu ina aiki a fadar Zazzau, kamar yadda na faɗa, a matsayin mataimakin sakataren majalisa, kuma ina cikin majalisar mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmed Nuhu Bamalli.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ɗan ji yanayin abubuwan da ka yi karatu ko yanayin karatuttukan da ka yi a rayuwarka.
To, da farko na yi karatun firamare na a Taibo School nan Zaria, sannan na je Kano, na yi karatun sakandare a makarantar Hassan Ibrahim Gwarzo Secondary School da ke Kano a Sangare. Sannan daga nan na tafi ƙasar Sudan, International University of Africa, na yi certificate na wata 6 na koyon harshen Larabci. Daga nan kuma na samu admission a nan ƙasar Sudan, a Sudanese Canadian College. Na yi digiri na na farko a fannin Business Administration. Bayan na gama, na dawo Najeriya, na yi NYSC kamar yadda ya zama wajibi ga kowane ɗan ƙasa ya yi. Bayan na gama NYSC, na yi master degree a Banking and Finance a nan Kongo, ABU Zaria. Sannan kuma bayan na gama, na sake yin master's degree a Information Management a Samaru Zaria. Yanzu haka ina yin Master of Philosophy a Information Management a Samaru Zaria. Ni ɗalibi ne har yanzu.
To alhamdulillah. Ranka ya daɗe, ya kake wajen gabatar ko gudanar da aikace-aikacen ka a fadan Zazzau tare da mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli?
Eh to, alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, ni ma'aikaci ne kamar yadda ake ɗaukan kowa aiki. Gwamnati ta ɗauke ni aiki, an bani appointment ɗina a 2015 aka bani appointment. Da ina casual staff ne, na yi aiki a treasury a fada. Daga nan, bayan rasuwan tsohon magatakardan mai martaba Sarkin Zazzau, Alhaji Ibrahim, so aka tura sunayenmu mu uku, ana so a cike gurbin shi. Gwamnatin jihar Kaduna a lokacin ta duba wanda ya fi cancanta kuma wanda yake da certification na karatu kamar yadda suke buƙata, aka bani wannan matsayi na assistant secretary. To kuma kamar yadda ka tambaya, muna ci gaba da aiki da wannan sarki. Ina matsayin assistant secretary, ina da schedules da yawa a office ɗina, kamar abin da ya shafi overseeing na activities na finance yana office ɗina ne. Abin da ya shafi hidiman naɗe-naɗen sarautu na gargajiya shi ma yana ƙarƙashin office ɗina ne. Duk da muna da babban kwamiti na naɗe-naɗen sarautun gargajiya, amma ni ne sakataren wannan kwamiti, kuma mafi akasarin aikin yana office ɗina ne.
To ranka ya daɗe, ya aka yi, ko in ce Tambaya, shin me yasa sarautu suka yi yawa a masarautar Zazzau?
Eh to, sarautu kam suna da yawa a masarautar Zazzau, saboda masarautar Zazzau tana da yawa, ba kaman sauran masarautu ba ne irin su Kano ko Sokoto ko wani wuri. Dalilin da ya sa sarautu suka yi yawa a masarautar Zazzau, Zazzau kamar yadda ka sani muna da gidajen sarautu guda huɗu. Kuma an yi sarakuna daban-daban daga cikin gidajen sarautun nan, kamar na Mallawa, Bare-bari da mu Katsinawa da Sulluɓawa ma. To duk sarkin da ya zo yakan so ya jawo nashi na jikin shi na kusa da shi, su taya shi yin wannan aiki na al'umma. To idan ya zo zai ba su sarautu, bayan sun tafi in wani ɗan wani gidan ya kama shi ma nashi mutanen suka zo, shi ma zai ba su sarautu. Ka ga ta can ɓangaren an kafa wasu gidaje, ta wannan ɓangaren ma an sake kafa wasu gidaje. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mutane da yawa suke hasashen kamar da sarautu da yawa a ƙasan Zazzau. Yanzu in na tashi maka misali, zan iya kawo maka misalai kamar guda 30 ko guda 40 na gidajen sarautu. Bin zan fara maka daga gidajen Mallawa, wanda su ne kamar yadda ka sani, Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya ba su tuta na khalifanci. To a komai akan so a fara da su. To daga gidan Mallawa alal misali, ka ga an taɓa yin sarautar Iya a gidan Mallawa. Wannan gidan Iya Abdullahi ya rayu sosai kuma yana da 'ya'ya, yana da zuri'a. To bayan sarauta na Iya, an yi sarauta na magajin gari. An yi ta a gidan Mallawa, an yi ta a gidan Katsinawa, kuma duka waɗannan wanda suka fito daga wannan gidaje sun gaji wannan sarauta. Yanzu alal misali sarautar magajin gari. Magajin gari Sambo Bamalle ne, ya yi sarauta ga zuri'an shi nan, wanda kuma Allah ya ba shi yawan zuri'a, sun taso suna son irin wannan sarauta. To a cikin adalci na marigayi Mai Martaba Sarkin Zazzau, shine ya ga babu yanda za a ce mutum a gidansu sun gaji sarauta kuma sun taso suna nema ya ce ya bar su. Saboda haka a gidan magajin gari Sambo da gidan Iya Abdullahi akwai sarautu kusan guda uku ne. Kaga na farko akwai sarautar Talba, tana nan a gidan, wanda yanzu shine hakimin Igabi. Akwai sarautar Wamban Dawaki, akwai sarautar Jarman Kudu. Duk a gidan marigayi Mai Martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris ya raya musu wannan gida ganin cewa sun gaji wannan sarauta. Idan ka koma kuma misali, ka duba gidan Galadima Hayatu, a Galadima a Ƙwarbai an taɓa yin Galadima Tukur. In ka duba gidan Galadima Tukur akwai sarautu guda biyu Mai Martaba ya raya musu wannan gidan. Akwai sarautan Tafidan Bai, sannan akwai sarautan Wakilin Shanu. Duk a cikin wannan gidan na Galadima Tukur Mai Martaba Sarkin Zazzau ya raya musu. Idan ka dawo gidan Madaki Ali, ɗan ɗan Sarkin Zazzau Malam Musa ne, wanda aka fi sani da gidan Goro, da mutane sun fi sanin shi da haka. Mai Martaba Sarkin Zazzau ya zo a lokacin ganin cewa sun gaji wannan sarauta, ya naɗa Injiniya Abdullahi Nuhu a matsayin Ciroman Zazzau. Kuma yanzu akwai Marafan Dawaki, shi ma a gidan yake. To ganin cewa su ma sun gaji wannan sarauta ne, kuma tsattsonsu ne, asalinsu ne, ya raya musu wannan gida. Idan ka koma gidan Magatakarda, akwai Magatakarda Sambo, wanda gidan Magatakarda shi an san shi ɗan ɗan wani limami ne na Sarkin Zazzau Malam Musa, ana ce masa Liman Durum. Shi ma An ba shi sarauta na Galadiman Raya Ƙasa. To idan ka dawo kuma ka sake dawowa a zuri'an Sarkin Zazzau Abu Ɗan Sidi, ka koma gidan marigayi wakilin raya ƙasan Zazzau Sa'idu Zaria, akwai sarautu guda biyu wanda akwai Tambari, ɗan shi ne ya gaji sarauta kuma gadon gidansu ne, Mai Martaba Sarkin Zazzau ya raya musu wannan gida. Akwai kuma yayan shi a Bijimin Arewa, shi ma ɗan ɗan marigayi Sa'idu Zaria ne wanda kowa ya san sun gaji wannan sarauta. To ire-iren wannan gidaje suna da yawa saboda kamar sarautu da dama wanda suke da usuli sun zaga gidaje da yawa. A gidan Katsinawa an yi magajin gari, a ɓarayin Mallawa an yi magajin gari. Haka sarautan Galadima an yi ta a gidan Mallawa, an yi ta a gidan Bare-bari. A gidan Bare-bari an yi Galadima Hayatu, kuma shi Galadima Hayatu yana nan da 'ya'yansa. Cikin 'ya'yansa akwai wanda aka naɗa Dallatu, akwai marigayi Sarkin Bora da ya rasu, akwai Sarkin Bora Abbas na yanzu, duka 'ya'yan shi ne. To sarautar Dallatu ma ta tsallaka, an yi ta a wasu gidaje da yawa, wanda akwai gidan Dallatu Sama'ila, yanzu gidan su President Dallatun Zazzau, su ma sarautar Dallatu suke yi. Akwai sarautu irin wannan mabambanta. Ga gidan Galadima Samanu sun yi Galadima, so kuma bayan su akwai gidan Galadima Audu an yi ta. In ka koma sarautar Sarkin Fada, an yi ta a wurare da yawa. Akwai an yi Sarkin Fada Amadu, wanda ya yi Sarkin Fada zamanin Sarkin Zazzau Ibrahim, har ya tsallako zuwa Sarkin Zazzau Jafaru. A gidan shi sun nemi sarauta dai Allah bai ƙaddara an ba su ba, amma an taɓa yin sarauta na Madakin Fada a gidan. Sannan in ka koma still akwai gidan Sarkin Fada Sambo. Gidan Sarkin Fada Sambon nan sun taso mutane ne masu natsuwa, wanda bayan mahaifinsu ya rasu ne aka ba Sarkin Fadan Zazzau Ahmadu Fatika. Kaga su can suna da gida kuma akwai sarautu a gidan yanzu haka. Da an yi wakilin waje a gidan, sannan kuma an yi sarautan Shattiman Arewa a gidan Professor Abubakar Sani Sambo, wanda ɗan gidan ne, jikan gidan ne, ya gaje wannan sarauta. Idan ka sake komawa ta ɓarayin Bare-bari, in ka duba yadda tsare-tsaren sarautar Zazzau yake tafiya, za ka ga a gidan mahaifin Sarkin Zazzau Jafaru, wanda ɗa yake wurin Sarkin Zazzau Abdullahi, akwai sarautu kamar sarautar Katuka tana gidan ne. Akwai sarautar Mai Girma Yariman Zazzau Munir Jafaru yana gidan ne. Akwai sarautar Bijima, duk tana cikin wannan gidan ne. Ire-iren waɗannan gidajen ba za su ƙirgu ba. Akwai wanda right ɗinsu ne na su nemi sarauta, wanda kuma marigayi Mai Martaba yana ganin kun yi sarautar nan shekara aru-aru, kuma kuna buƙatan ku raya gidanku a matsayinku na wanda ke suka gaje ta. Dama shi duk duniya abu uku ke sa a yi sarauta. Na farko gado, in kun gada za a saurare ku. Na biyu biyayya, na uku cancanta. Idan kun gada kuma kun yi biyayya kun nema, kuma wanda ya neman ya cancanci a bashi, to za a iya bashi. Yanzu misali akwai Grand Kadi Maccido Ibrahim, wanda kowa ya san shi, ya yi Grand Kadi a nan jihar Kaduna. Ya fito ne daga gidan Sarkin Ruwa Ibrahim, mahaifin shi ya yi Sarkin Ruwa. Mai Martaba Sarkin Zazzau ya yi ƙoƙarin ya masa sarauta. To lokacin saboda idan mutum na aikin alƙalanci ba a bashi sarauta. Har dai ya zo ya yi ritaya, kuma abin ya zo da lalura na rashin lafiya, wanda Allah bai ba da iko ba, aka zo aka ba wani. Haka in ka dawo gidajenmu na gidajen Katsinawa, in ka duba za ka ga akwai sarautu wanda wurare-wurare Ko in ce cikin gidaje-gidaje an yi su. Mai Martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, Allah ya gafarta masa, ya yi sarautar Ɗan Madami. Bayan ya yi sarautar Ɗan Madami, Iyan Zazzau na yanzu Bashar Aminu ya yi sarautar Ɗan Madami. Ɗan Madamin Zazzau marigayi Alhaji Ibrahim Idris ya yi sarautar Ɗan Madami, wanda yanzu ɗan shi ne ke kai. A gidan kuma akwai sarautar Barde wanda ƙanin Ɗan Madamin ne. Kamar sarautar da nake riƙe da ita yanzu, babban na Ɗan Isa, babban yayansu Abdulkarim Idris shi ya fara yin sarautar Ɗan Isan Zazzau. Bayan ya yi, Allah ya masa rasuwa, da ya rasu aka ba marigayi Ɗan Isa Uwaisu. Bayan an ba Ɗan Isa Uwaisu, ya yi ya rasu, aka zo aka ba marigayi Ɗan Isa Haƙilu. Bayan Ɗan Isa Haƙilu ya yi, da ya rasu, ni kuma Allah ya sa aka bani. ‘Ya'yan Ɗan Isa Haƙilu sun nemi wannan sarauta, wanda ka san ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, kuma sun neme ta ne bisa sun gaje ta kuma sun cancanci su yi. Akwai jakadan Zazzau wanda yake wurin Ɗan Isa Haƙilu. So idan ka koma baya a cikin gidan Katsinawan ma still akwai sarautu da dama wanda sun zagaye wurare da yawa, kamar sarautar Ɗan Lawal. Akwai Ɗan Lawal Bawa Hayatu wanda aka yi Bamalle ne, amma yanzu sarautar Ɗan Lawal tana gidan Katsinawa ne. To wannan abu ne wanda ya gaji tarihi da asali. Babu yadda za a yi a ce sarauta ba za ta yi ta yawa a Zazzau ba. Yanzu zan ƙara baka misali ma a gidan Katsinawa. Sarkin Zazzau Abdulkarimu, wanda shine founder na gidan Katsinawa, lokacin da ya samu sarauta ya ɗauki ƙanin shi immediately Muhammadu Jamu ya ba shi sarautar sa'i. Bayan ya yi sa'i ya kafa zuri'a, zuri'ansu yana nan a nan Jamawa. Kowa ya san wannan zuri'a, wanda da suka yi ƙarfi aka samu wanda suka cancanta suka nemi sarauta, Mai Martaba Sarkin Zazzau marigayi ya naɗa Bunturawa a matsayin hakimi don ya raya musu wannan gida, saboda lokacin akwai sarautar sa'i. Sarautar sa'i da ta faɗi, tun yana raye ma ya nemi yana so a naɗa ɗan shi, an naɗa Sa'i Umaru. Lokacin an naɗa sarkin dajin Zazzau wanda hakimi ne yanzu a ƙasan Kubau. To da sa'in kuma ya rasu aka naɗa yayan sarkin dajin ya zama shi ne sa'in Zazzau. To sarautu irin wannan suna nan misalai jibge, don ko awa ɗaya ka bani nan ba zan iya gama lissafa maka su ba.
Ba zai isa a ƙare.
To wannan shine dalilin da ya sa sarautu da yawa suka yi yawa a Zazzau, kuma kashi 80 na cikin 100 a cikin wannan sarautu gidaje ne wanda suka gaji wannan sarauta. Amma kashi 20 a ciki akwai waɗanda ake duba cancanta ko makusantan wasu gidaje. Yanzu misali akwai wanda Mai Martaba Sarkin Zazzau ya ba shi sarauta don ya karrama shi saboda irin taimako da yake ma al'umma a ƙasan Zazzau. Ire-iren su misali kamar Silikin Arewa, yana aiki ne da Road Safety. Duk shekara aƙalla a ƙasan Zazzau in bai ɗauki yara aiki ba a samu mutum 30 ko 40 wanda ya cancanci karamci. Kuma aka ba marigayi labari ya ce lallai ya kamata a karrama shi. A tambaye shi me yake so, ya ce yana so a yi mishi sarauta ne. Mai Martaba ya sa kwamitin naɗe-naɗen sarauta ya ce a nemo sarautar da ya cancanta da shi a ba shi, kuma aka nemo aka ba shi. Kamar Makaman Doka wanda da immigration ne shi, kafin ya ritaya ya ɗauki mutane bila adadin, ya ɗauke su aiki wanda ba za a iya lissafawa ba. Akwai marigayi 'Yan Ɗakan Zazzau wanda har ya yi CG na immigration, tsohon hakimin ina ji a can Gangara a lokacin kafin gwamnati ta canza tsari a cire Gangara a hakinta, wanda shi ne Garba Abbas ne a can sunan shi. So ya yi CG na immigration a jihar Kaduna, ya ɗauki sama da mutane 200 aiki. Bayan ritayan shi marigayi Mai Martaba Sarkin Zazzau ya ce to mun san gidanku, Na taɓa yin sarauta, kuma gami da wannan ƙoƙari da ka yi ma al'umma, ya kamata kai ma ƙasan Zazzau ta karrama ka. Na baka sarautar 'Yan Dakan Zazzau, kuma za a rubuta ma gwamnati matsayinka na mai experience wanda ka san harka na immigration da abin da ya shafi security, za a nema maka hakkinta. To ire-iren wannan misalan ba za su irgu ba, domin shi mai martaba duk gidan da aka taɓa yin sarauta, lallai in dai sun nemi sarauta a wurin shi, sai dai in babu sarautar da za a ba su, amma tabbas zai raya wannan gida. Shi ya sa sarautu suka yi yawa a ƙasar Zazzau.
To alhamdulillah, Allah ya ji ƙan mai martaba, Allah ya sa ya huta. Ranka ya daɗe, a matsayinka na wanda kana ɗaya daga cikin wanda suke kula da sha'anin kuɗi a masarautar Zazzau, za mu so mu ji shin a wata nawa ake samu daga jihar Kaduna?
Eh to, wannan sha'anin kuɗi abu ne mai wahala, amma kamar yadda ka sani, ita Emirate Council institution ne, traditional institution, kamar yadda gwamnati take da institutions da yawa a ƙasanta. Kuma muna da ma'aikata, permanent and pensionable staffs, wanda aƙalla za su kai mutum 140. Gwamnati tana ba mu albashi kamar yadda take ba sauran ma'aikatu, kuma tana ba mu overhead cost. So kuma a tsarin da aka yi na da tun asali, yadda tsari yake, duk local government da take under Emirate Council akwai contribution na royalty da suke ba Emirate Council da matsayin gudanar da al'amura na Emirate don tafiyar da harkokin yau da kullum. Wanda wannan contribution, ka san local government 11 suke ƙarƙashin masarautar Zazzau. Kuma wannan local government guda 11 suna ba da contribution na naira miliyan 1, wanda in ka haɗa za ka ga naira miliyan 11 ne a wata. To a cikin wannan kuɗi akwai abubuwan da ake yi da yawa da shi, wanda dai ya fi muhimmanci a ciki shine kaman allowances na zaman majalisa. Akwai kwamitoci da muke da shi na malamai, wanda su ma suna taimaka mana wurin harkokin addini da na masallaci, ana biyan su allowances a ciki. Akwai abin da ya shafi maintenance na motoci, wanda ƙadarori ne na gwamnati, a ciki ake yi, da so many abubuwa dai suna cikin wannan, a ciki muke yi. Shi ko wannan overhead cost da ake ba mu dama running cost ne, abin da ya shafi rubuta takardu, tafiye-tafiye na sarki ko tafiya na aiki wanda ya shafi hakimai ko 'yan majalisa za su je wakilta ko za su je duba wani aiki wanda ya shafi fada na mai martaba, duk a ciki ake yin wannan.
To, kamar yadda kuka sani, muna yin wannan program ne, ko mun ce shiri, tare da mai girma ɗan Isan Zazzau, mataimakin sakatare na masarautar Zazzau. Muna godiya da wannan dama da aka ba mu. Allah ya ci gaba da yin jagora, Allah kuma ya ji ƙan mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris. Allah ya kawo mana zaman lafiya a Zazzau da ƙasa baki ɗaya. Mu kasance tare a shiri na gaba.